75. A yau muna 20 ga watan 2, 2025, wanda ya daidai da 21 ga watan Sha'aban 1446. Muna zama na 138 a wannan sura, muna zama na 15. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi cikin wannan sura mai albarka, aya ta 66. Allah ya ce, 76, Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya gaya mu bani Isra'ila suna da jaye hankalinsu ga maganar suke ambata ma Allah na roƙon Allah yana da ɗa da sauran abubuwan da suke jingin dawa zuwa ga Isa ɗan Maryam da kuma ita kanta Maryam, da rushe wannan da'awa tasu, sai Allah ya ce ba abin da suke bauta ma a cikin wannan aya, suna riƙan abun mara amfani, don duk wanda ya riƙa wannan Allah bai da amfani. Bauta mai amfani bauta Allah. Dukkan bautar da ba ta Allah ba, kana abin riƙon abin da ba ya da amfani a duniyar ma balle lahira. Qul, Allah ce ka ce ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ata'buduna min dunillah, kuna bautar wani Allah wanda wannan ba ya da wani amfani ga rayuwarku, bai samar da ku ba, bai san yadda an ka yi ku ba, bai san ku zo duniya ba, haka ya gane ku a duniya raye. Wanda kuke roƙo abin bauta, ma la yamlikuna lakum darran wala naf'an, wanda bai mallaka muku amfanarwa ba ko cutarwa ba, bai iya cutar da kansa ma ciwo, bai iya amfana kai na baka arziki ko lahiya ko duhuka ko daraja, ba ya da wani tasiri ga rayuwarka. Ka bar bautar wanda shi adda wannan. Kenan kun bar bautar Allah wanda shi ke iya amfanarwa da cutarwa, wanda shi ke ɗagawa da ajewa, wanda ke iya shi ba da lahiya da da ciwo, wanda ke iya ba da daraja da girma da ƙasƙanta. Wallahu, ubangijin da ya kamata ku bauta ma shine Allah. Huwa sami'u, Allah mai ji na ga dukkan zancen bayansa na bayyane da na ɓoye. Alim, ko masani na ga halayen bayu ne na bayyane da ɓoye, ba abin da ɓoye ga Allah. Qul lahum, Allah ce ka ce musu ayyuhar rasulu, ya manzon Allah, ata'buduna min dunillahi min al-makhluqina, kuna bauta ma wani Allah halittu irinku, fuqara mabukata, muhtajina masu tsananin buƙata na ba su ko hana su. Wayannan da kuke riko wanda ba Allah ba, ma la yamliku lakum darran wala naf'a, ba su iya amfana muku cutarwa ko amfanarwa. Hasili ma wata da'una min man anfarada bid-durri wan naf'i, kun bar bautar wanda ya kaɗaitu da bayarwa da amfanarwa. Wane na Allah shi ke iya amfanarwa, shi ke iya cutarwa, wal ada'i wal man'i, shi ke iya bayarwa da hani. Wallahu huwa sami'u, ya kuma yi Allah shine mai ji li jami'il aswati, ga dukkan sautuka, bi ikhtilafil lugat, dukkan yaran duniya Allah na jin kowa ne. Ala tafanan hajati, dukkan buƙatar kowa Allah ya san buƙatar kowa. Yawan ko ba ya sa Allah ya shagaltu shi wai wani mika roƙa ɗazu, ba Allah ba ne wannan. Allah ya san buƙatar kowa, san da kowa ke buƙata ga rai. Hadisin kudusi Allah ce da kun taru na mutanenku da aljannunku, mazanku da matanku, ku taru ku roƙi Allah, kowa da buƙata ta yi, sai na ba kowa tashi buƙata ta yi, kuma ba abin da ya ragu daga wajen Allah sai abin da allura ke ragewa in an ka shiga teku. Allura ba teku ba, ko kohi kasa allura ka ɗubo ta ta ɗebe ruwa.
Ko cokali mana.
To balle
Ko ga cokali.
To wannan misali makora ne ga cewa amfanin da duniya bai rage Allah ga komai. Allah ka ba mu ikon kuma gare ka.
Amin.
Alimin bisa wahiri wal bawadin, Allah ya san bayan da ɓoye, wal gaibi was shahada, ya san abin da gaibu kuma ya san abin da ga hili, wal umuril madiya wal mustaqbila, ya san abin da ya wuce da abin da ke zuwa. Fal kamilu ta'ala, wanda aka kammalalle shine Allah ta'ala, allazi hazihi asafi, wanda wannan shine sufinsa.
Huwa allazi yastahiqu an yufarrada bil jami' anwan ibada, shine wanda ya cancanta a kadaita ga dukkan nau'ikan ibada, a bauta mai shi kadai, a bar kowa in ba shi ba. Wa yakhlisu lahu ad-din, tsarki addini zuwa gare shi. Allah ka ba mu ikon bautarka. Allah ya ce:
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل
Na'am.
قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara mana bayyana mana ahlul kitabi mutane na masu wuce wuri ga al'amarin da Allah ya dora su na addini. Sun sa bid'a da san rai ga addininsu wanda ya ruguza addininsu tun kafin manzon Allah ya zo a duniya. Wannan yana gwada mana dukkan mai addinin da adda bid'o'i da yayaye, to addinin rusu shi na ba addinin Allah na yake ba. Addinin Allah addinin da Allah ya ba annabawa. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah yake jan kunnen mu ga abin da ya faru ga bani Isra'ila don kan mu bi hanyar su kuma ya faru gare mu. Allah ce kulka ce ya ahlul kitabi, ya kuma abu talitahi yahudu da nasara, la taghlu fi dinikum, ku bar wuce wuri ga addinin ku da azakata aikin da Allah bai dora muku ba, da dora muku dokoki da ibadu waɗanda Allah bai sanar su ba. Ghairul haqqi, in ba abin da a gaskiya ba wanda ya tabbata ga Allah, manzannin Allah suka tabbatar. Sai Allah ce wala tabil ahwa'a qaumin, kakku bi san ran waɗansu mutane waɗanda suka kadadallu dama batattu ne. Duk wanda ya raba ka da hanyar annabawa Allah, kai sai an faɗa ma ya bace. Kada girma ne ba ta ruwa ma hankali, wallahi batacce na. Sun bace min qablu, tun gabanin yahu. Bayan bace wasu wa adallu kathira, kuma sun ɓata da al'umma da yawa. Dan bid'a bala'i ne, ya bar Allah kuma ya kwashi al'umma gayya da yawa, duk ruwa su ji har masu tare. Saboda wanda duk baya da addini kuma bai dibin kimar manzon Allah, to taro da shawa ka ɗauka ta yi. Yanzu duk taron ga a ce ba na ƙwarai na ba, a in duk duniya ta taru gaba taro ba na ƙwarai na ba wallahi. Wanda ya tsaya ga shari'a shi kadai ne a shirye. Annabi Ibrahim ya zama duk duniya shi ɗaya musulmi. Ta rage musulunci. An canza cewa tun da Ibrahim ɗaya ne da gaskiya, to a canza gaskiya ta koma masu yawa. Ai wannan Ibrahim yana nan mai gaskiyarsa, wa'anda suka ɓace suna nan ɓatattunsu har Allah ya kama su biya. Don haka taro da yawa ba shine gaskiya ba, dalili daga Allah da annabinsa. Allah ya sa mu gane. Allah ce sun ɓace gabanin yau kuma sun ɓatar da wasu da yawa. Allah ce wa dallu an sawa asabili, wa'annan sun ɓace tsakiyar hanya. Allah ya shirya da mu. Ya ƙulu ta'ala li nabiyyihi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ta'ala yana ce mu annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, qul ya ahlal kitabi, ya kuma abu talitai, Allah ta kace musu la taghlu, kar ku wuce wuri, fi dinikum, ga addininku, ghairal haqqi, akan abin da ba gaskiya ba. Ai la tajawazu, kar ku tsallake iyaka, wa ta'addadu haqa, ku tsallake iyaka, ila ba zuwa ga banna. Wa zalika, cikin tsallake iyaka da kuke yi, ka qaulihim, kamar zancen suka ce fil masihi, ga Isa dan Maryam. Sun ce Isa Maryam dan Allah ne, sun ce dan Allah ne, sun ce Allah uku ne. Ma taqaddama hikayatu, wanda labarin sai ya riga gabata anu akan su. Ka guluhim fi ba'd al mashayikh, kamar ya suka wuce wuri ga malaman su. A ba malamai siffa ta Allah, a ba malami girma da matsayi wanda Allah bai bashi ba, ya ɗora jan mutane jagiriri tunda ya ga komai ya ce ai to ga malam na. In malam ya faɗi sai a ce mallam ina hujja, dan ba malam Allah ya aiko ba, annabin Allah ya aiko. Shi ko mallam dalilin da yasa aka ba shi girma, saboda ya karanci littafin Allah, ya san maganar Allah da maganar manzon Allah. In mallami ya tsaya yana baka tsubarara, ya tashi daga malami ya kuma ɗan gatana, ɗan hira. Don haka ba a ɗaukar gatana da fira da mafarki ya zama hujja. Hujja ma ƙala Allahu, ita hujja. Amma yaye yaye da mafarki kada ya ruɗe da kaya, kuma kada ƙaton rawani ya ɗoro da kai. To irin malam wani aka ce ya ƙarya, bai ƙarya. In ya yi ƙarya ya yi ƙarya, ko ka ce ba ƙarya ta ba.
Ni ban yadda ya ƙarya ba, to sai ka yadda ne ya tabbata maƙaryaci, tunda yawa annabi ƙarya kuma yawa Allah ƙarya, to wa abbe yawa ƙarya? Allah ya sa mu gane. Irin suka wuce wuri fil mashakhi ga malamai almutabi'ina, wa'anda ai abin biya, mutabi'ina ahwa'a qaumin, wa'anda mabiya na ga son ran waɗansu mutane, qala dallu min qablu, kuma dama batattu ne, taqaddama dalalihim, wata su ta riga ta gabatu tun da ma sun tahi, wa dallu kathiran minan nasi, sun batar da mutane da yawa, bid'awatihim iyyahum ila dinin lazi hum alaihi, da kiran da suka wa mutane zuwa ga addini suke akai ne, wanda addini ne na sarrai, ba hujja ba dalili. Wa dallu an sawa sabili, kai mai biye suka sani, Allah ce da ɗai sun ɓace mu hanya ta farki na gaskiya, sun ɓace mu hanya annabawan Allah. To don in ka bi su za su aza ga hanya, su kansu ɓatacce ne. Wai kana cikin ɗemuwa kana baɗa hanya, sai ma ka gamu da wanda hika ɗemuwa. Kai kana iya gane ma dare da yini, sai ka ce da Allah kana tambaya. Shi ko wanga ya ga gane shin dare ake ko yini ake ciki, sai ka tafi mu tahi. Shi batacce, kai ma kana baɗa hanya sai ka bi batacce, za ku kai ga hanya. Da haka mai biyar wani annabi batacce ne, kai ko ka bi shi duka an ƙara ruɗewa. Allah ka shirya da mu. Wa dallu an sawa asabi, sun ɓace mu hanya matafarki da ai ƙasar da hanya madaidaiciya. Fa jama'u bayna dalali wal idlal, sun tara shallahi biyu da sharruka biyu, ga dai bacewa ga batarwa. Ba su tsaya ga kawai sun taɓace ba, to ba shi ɗaya ba kuma sun batar da wasu, kaga sharri ya yawa. Wa haula humul a'immatud dalala, waɗannan su ne jagororin bata, alladhina hadara Allahu an, wanda Allah ya tsoratar su akan su, wa an tibai hawahim, da bai sauran su, mutadina wa suka yi kangara ga wa ara'ihim mudilla, da ra'ukan su batattu. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce:
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana waɗansu mutane da Allah ya la'ana ta huskoki daban-daban dalilin barin gaskiya da suka yi da biyar bata da kuma kama kansu da suke yi ana saban Allah ba tsawatarwa. Duk lokacin da masana suka ga ana saban Allah suka kama bakinsu, sun yi tarayya ga laihi kuma sun zama cikin kamar sun ce ai laihin. Barranta masana ga abin da abba daidai ba su fito su ce abin da aka yi ba daidai ba ne. Idan su haka sun sauka nauyin da Allah ya ɗora musu. Amma kama baki a yi shu don gudun laihi ko abin da aka samu ga manya ya kuce, to wannan an yi tarayya da laihi. Shi sa kullum ina ji mu tsoro masu iya fitowa su yi ƙaryan hali su ce a zaɓuwa ne, amma idan ya yi ɓarna ba su iya ƙaryan hali su ce to wane kayi ba daidai ba. Ka ce a zaɓuwa ne, al'umma sun saurare ka sun zaɓa, yawa al'umma abin da ba daidai ba, ga yama al'umma ga yadda kai da shi in ka zauna da shi, in ma ba a baka ƙofa zama ba, sakatta yadda ka sake ta ga hili aka zaɓai. Social media kaka fara sanarwa a zaɓuwa ne, yau social media faɗawa na abin da kai ba daidai da ba. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya ce lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila, Allah ya la'ani waɗanda suka kafirce daga cikin bani Isra'ila. Duridu an nisan da su, abidu an nisan su an rahmatullahi daga rahama Allah. Ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryama, sun samu la'ana ta huska annabawan Allah guda biyu. Annabi Dawud alaihi salam ya la'ani bani Isra'ila, haka annabi Isa alaihi salam Sun la'ani bani Isra'ila bi shahadatihim wa iqrarihim, ga shaidar su da kuma abin da ya fito ga furuci ga bakin su, bi annal hujjata qad qamat alaihim, domin an tsaye musu hujja akan abin da annaba suka kire su suka kiya, wa anaduha, suka yi kangara, suka yi daurin kai ga mai gaskiya. Zalikal kufur wal la'an, dalilin wannan kafircin da suke yi da kuma la'ana da suka samu, bima asau wa kanu ya'tadun, daga cikin laifukansu sun zama masu saɓon Allah kuma 'yan ta'adda masu tsallake dokokin Allah. Ai bi isyanihim lillah, saboda saɓon su ga Allah suke yi, wa zulmuhum li ibadillah, da zaluncin da suka bayan Allah, sara sababan li kufrihim, wannan shi kawo dalilin kafircin su, wa bu'udihim an rahmatullahi, da nisan su ga rahaman Allah. Fa inna lizunubi wa zulmi uqubat, cikin zunubai da zalunci akwai uquba kowanensa. In kai laihi ka saba ma Allah uquba ne, zaluncin bayan Allah uquba ne. Wa ma'asihim allati ahallat bihim masalat, da kuma saban Allah su suke halittawa har yake zamo abin a zo a gani maɗaukaki gare su. Wa auqat bihim uqubat, kuma ya afka musu uqubobi daban-daban. Annahum kanu, Allah ce dalilin bani Isra'ila suka samu wannan abin, sun zamo la yatanahawna an munkarin, in ana saban Allah ba su hani, ba ma shi ba, fa'alu, aikata ma ake da suwa. Kanu ya af'aluna al-munkara, sun zo suna aikata saban Allah, wala yanha ba'dhum ba'dan, sashe su ba su hana sashe ga barna. Fa yashtaraka ba bidhalika mubasharatan, don haka suka yi tarayya da wannan mubashara ga aikin da ake yi, wa ghairihi, da kuma wanda ma bai aikata ba, allazi sakata an nahyi anil munkar, wanda ya shune ya kama baki ne ga hani, shi bai saba mu Allah ba, amma in ana yi ya kama bakinsa, ma qudratihi ala zalika, tare yana da ikon hanin. Wa zalika yadullu ala anna tahawun bi amrillah, malla ce wannan yana gwada mana watsi da hana umarnin Allah, kaga ba komai na ba an saba Allah, kace ba komai na ba. Wa annan ma'asiyatihi khafifata alaihim, saban Allah in yana kana ɗauka ba komai na ba, to saban Allah mai sauƙi na ga mutane. Law kana ladaihim ta'zimun li rabbihim, inda wa'annan mutane suna ganin girman ubangiji ga zukatansu, lagharu li muharibihi, da sun yi kishi ga mai saba ma Allah, wa lagadabu ligadabihi, da sun yi hushi da hushin Allah. Wa inna ma kana sukutu anil munkar ma al qudrat, lokacin da mutum ya san yayi shuga saban Allah kuma yana da ikon hani ga munkarin abu, mujiban lil uquba, yana wajabta ma bayi samun uquba daga Allah. Lamma fihi min fasad da azima, domin kama baki ana saban Allah ka ce baka magana yana da barnoni da yawa masu yawa. Mallan ya ƙirga mu ya ce min ha daga ciki annal mujarradal sukuti, sanda al'umma suka yi shu ana saban Allah kowa ya shu, fi'ilul ma'asiya, shi kai da saban Allah na. Wa in lam yubashiru hasakitu, ko da wanda ya shu bai kama ya bai aikin ba, amma ka ce ayina. Wa innahu kama yajibu ijtinabul ma'asiya, kamar yadda idan wajibi na ka saban Allah, fa innahu yajibu al-inkaru ala man fa'ala al-ma'asiya, kuma wajibi na ayi inkari a gwada wa mai saban Allah abin da ya ba daidai ba ne. Wa minha, daga cikin barnan da ke cikin kame baki a bar faɗi abin da ake ba daidai ba, ma taqaddama annahu yadullu ala anna tahawul bil ma'asi, wannan yana gwada mana cewa yohintar da saban Allah wa qillatul katharat biha. Wa anna ma taqaddama annahu yadullu ala anna tahawuni, sanda ana hani bil ma'asi sabon Allah, wa qillatul katharat biha, yana karantar da yawaitar da sabon Allah. Duk lokacin da ko ganin kamar ba komai ba ana cewa ai wa'azi, ko da kana ganin ba bai tasiri, to za a ka zai yana sa rada'u, ba ka iya hitowa ga hili kana sabon Allah nan, sai dai kai ɓoye ɓoye. To shi ko sabon Allah in ana yi ne ɓoye kamar ba a yi ne na, don wanda bai yi bai san ana yi ne ba, bai san inda aka yi ne ba, bai san inda aka yi ne ba. Amma in aka kama baki fa sai a bayyana shi ga hili har gaban kowa ana yi ne, har ya wayi gari sabon Allah shi a sunna, sunna ita ami faɗa. Wani in ya zo gobe ya ce a bar wannan sabon Allah, sai a yi kashin kai a kai ne, saboda ya tun su malam wani ba sai yanzu kai kwasa ne, Allah ya sa mu gane. Wa minha anna zalika yajra'u al-ma'asati wa fisqati ala kithari. Sanda masu saban Allah suka malai suka shi suka kama su, yana ƙara yawan masu saban Allah da fasikanci da yawa a cikin na saban Allah. Idan lam yarda'u anha, idan ba a samu mai ƙwace mutane ga saban Allah ba, yazdadu sharra, wannan yana ƙara sharri. Wa ta'azimul ma'asiyati ad-dunyawiyya wa diniyya, kuma yana ƙara saba ma Allah na duniya da na addini. Wa yakunu lahu shaukatin wa zuhur, har ya zama masu saban Allah suna da ƙarhi da bayyana. Suma ba'da zalika yad'afu ahlul khairi, sanda ana saban Allah babu mai hani, sai ya raunanar da masu aikin alheri ba su da ƙarfi, saboda kana yi baka da ƙarfin gwiwa, baka jin ana cewa a yi saban Allah, shi ko kullum yana ƙara tasowa. Au wa am qawamatil ahad sharri, kuma na hito na hito ga masu sharri su ko su ƙara ƙarfi, hatta la yaqdiruna ala ma kanu yaqdiruna alaihi, har ya san tun ana da iko ga hana sabon Allah ba da iko akai ne awwalan, tun farko da an ɗauki mataki da an hana shi. Minha, daga cikin barnar rashin sabon Allah, annahu bi tarkil inkari lil munkar, sanda malamai suka kama bakin su ga barna, ya darasul ilma, yandusul ilma, yana ba da ilimi, sai ya zan abin da a shari'a kullum yana ƙara bacewa. Barna da jahilci shi ke ƙara mi bayyana. Wa ya kasiru jahal, jahilci na ƙara yawa, saboda ba a gaya mutane abin da a daidai. Kullum wannan barna ita ƙara toso, wannan za a ƙara gaskantawa. Duk mai shekaru mu zuwa yannan mu ya san sanda ƙasa gaba a wa'azi gaba ɗai da mallan da liman, illa iyaka a ƙare ai huɗu ba a ƙare, malami baka san me ce ba. Iyaka ta ayyuhan nasu muhalan muhalan wa hujuruna ala jahannama hudan hudan ayyuhan nas, ya ƙare baka san me ya ce ba. Ya yi huɗu ba mai gargaɗi a baka sani ba. Sannan babu masu wa'azi a unguwa ko a shiya ko ga labarai ko ga wa'azi, kowa bai yi. Don haka gidan kowa saɓon Allah yi ne aka yi, kuma ta'addanci ba abin da aka yi, burdan mata wane ne shaye komai aka so wa mai hani. Amma alhamdulillah, cikin ba ayi, cikin ba mu bari, cikin wallahi sai mun yi, wallahi ba mu bari, hitowa ana wa'azi. Allah ji kan Abubakar Gumi, Allah shi mai rahama. Daga wannan fitila tashi da zuwa yau, kana ji kana gani ta ɓarna ka baryanta. Har wanda ka cewa bai bari, walla yanzu ya dawo ya bari. Da an dakushe mata ba a karatu, sai an ka ce karatun mata karuwanci na zinata suka yi, sai aka wayi gari yanzu har da su sun buɗe karuwancin. Ko ka suka da sa hijabi koraki ake ana jiwaki an rake da hijabi. Yau ko mata shehe in ta so ta yi ta a yaba mata da hijabi ta kai ta komi ɗari ka tako.
Inyamurai yanzu kana sun kama.
Eh,
Idan inyamurai yanzu masu ƙarfi ka shi hijabi suka sa.
hada ko in ya mara sai ka kahira ta mata sa hijabi don ta kare kanta. Don haka duk yadda aka ga kan bai tasiri in ana yi, to kullum ana hitar da abin da ilimi, ana rushe barna. Amma in aka kame, to ana kashe ilimi ne, ana fitar da jahilci. Allah ya sa mu gane. Fa innal ma'asati ma atakraraha wa sudurha, saban Allah in ana yawan maimaita shi kuma yana faruwa an kasirin ga min ashasa ga mutane, wa adamin inkari ahadil ilmi, shi ko an bar gargaɗi ga masu sani wal ilmi da ilimi, ya sunnu annaha laysa bi ma'asiya. Zai waye gari duk jahili ga wannan sabon Allah ba sabo na ba. Bari in baka labari, na je Bene nan ga ta kusa gare mu, sai muka je wani ƙauye, muna cikin jirgi ne na ruwa, mun ta sama gaba, to akwai gumbi ya kare mu, ga 'yan mata tsirara sai fan suna wanka fan kawai. Ni ina ganin kamar su gane mu ba, sun yi jirgi suna ganin mu, suna kallon mu, sai kowa kallon mu ɗaya kamar ɗaya mujiya. Ma kawo gulbi sai suka kama a alu alu wanda yake ya shiya suna kokowa da shi, ni ka sani ba hanya, ni ko kama sai ya buwaye ni. Sai suka ce alu wancan fa, sai ce alfa na a alfa alfa ho. Su suna ni ina ganin su daban, su ko suna ganin mi daban. Ni na shi addade, amma suna ganin na zo da wani abin da gobe ƙauye na, ni ban san komai ba. Don mi an waye gari wannan rayuwar su suna ganin ba illata ba.
Yanzu duk wanda ya ce su bar wannan rayuwa sai ya ji jali kayan su bari. Don me? Rashin babu mai hani. To yana sa saban Allah ya ƙara ƙarfi, har ana ganin saban Allah shine iri. Wa ruba ma yazun da jahilu annaha ibadatul mustahsana. Da yawa ma wani jahili ya ɗauki barna ibada ta ma mai kyau. Wa annal mufsida a'zamu min itiqadi ma harrama Allah. Akwai ko barna mafi girma kamar mutum ya ɗauki abin da Allah ya haramta halalan halal ne, saban Allah kamar sai halal. Wal inqilabul haqa'iqi ala nufusin wa ru'yatul batil haqqa, da juyar da al'amarin da an gaskiya a juyar da su su ne barna. Ana ganin barna ita ce gaskiya, gaskiya ce barna. Wa minha anna suqutu, sanda malamai suka yi shu ala ma'asitul asina ga sabon masu sabon Allah, rubama ta zayyana da ma'asiyatul fi sudurin nasi, da yawa saban Allah ka ado ga idanun mutane, wa ya kata da ba'adun bi ba'adin, har sashe na koyi da sashe, ka abin ga ya sha wallahi, ni ma wallahi in za a sai ai mun haka nan. Yanzu dibarar Allah wa zigidin da ake yi da ƙauyawa cin amana barin Allah dai, tun ana yi ne da ɗan makari makari, yanzu an ce saɓon Allah da tsaro ta'addanci iri iri aka yi ne, ana ji ana gani an bar ƙauyawa da zai zama bala'i ƙasa, fasadi dai. Allah ka sauka mana. Ma law'il iqtida'in bi adrabihi, tare da koyi da mabibiyan waɗannan nau'ukan waɗannan halaɓa na Allah, wa ibna jinsihi, sai a gina jinsi irin wannan zaɓen Allah. Wa minha lamma kana sukutu anil inkari bi hadhihi musabatan, yayin da ya zo shuga irin ayi inkari ga wannan abin da ke faruwa sabon Allah, nassallahu ta'ala an annal bani Isra'ila, ya kawo nasi ga Allah ta'ala a cewa bani Isra'ila kuffarun kahirai ne, saboda sun bar mi, sun bar hani daga munkari, sun bar munkari da hani. Minhum la'anahum min ba'asihim, daga cikin annabawa akwai wanda ya la'ane su akan wannan sabon Allah su, wa iktadihim da mabiyansu. Wa khassa fi dhalika hadha al-munkar al-azim, wannan yana kwadaita da muwa ga yin inkari mai girma ga sabon Allah. Lallai sabon Allah da kaga aito shi ya karkare na shi, kar ka ɗauki ai ba komai na ba, ku kare dai yan yayi na a gaya mu al'umma abin suke barna ne. In Allah ya sa mai rabo ya bari ya bari, ka tsira kuma ka baranta inda Allah. Kuma al'umma sun san sabon Allah na ake yi, ba ibada ba ne ake yi. Allah ce labi isa ma kanu yaf'alun, shir da abin da bani Isra'ila ka aikatawa. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Allah tabaraka wa ta'ala bayan gaya mana mummunan aibin bani Isra'ila suka samu la'anar Allah da annabawan Allah, sai kuma Allah ya gaya mana mafi yawan su suna jibinta arna da soyayya da ƙaunarsu. Shi ko sharaɗi a addinin Allah sai ka yi imani kuma ka barranta ga kahiran Allah. Sharaɗi na mai imani ka yi wulaya, lalle masoyanka waɗanda Allah ka so, waɗanda ka son Allah, Allah na son su. Maƙiyanka waɗanda ke saɓan Allah, waɗanda Allah bai son su, ya la'ane su. Kowa ɗamina a jinsin kana ko ba jinsin kana, na kusan kana ko nisan ka ne. Allah ce tara kathiran minhum, zai yawan bani Isra'ila kana ganin su ya tawallawna alladhina kafaru, suna jibinta arna bil muhabba da so, wal walayati da jibinta al'amarin su, bin nasar wa nasar da ba ta baka musu. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, shirda abin da suka aikata musu. Bada'atul kasida, wannan kayan sai suwa da suke ba da da shiya, to cin da shiya ba abu dar kayan sai suwa da abin da ya tasgaro. Wai an ce ana sayan kaya kasuwa, sai ka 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 ci ko jikka da tutu ka kawo kasuwa za a sai ai wajewa ma za a yi barka baka zo da abin sayarwa ba kai. Allah ta'ala ya samu gane. Wasu fiqatul khasira, ka ɗauki sirrin wani ka faɗa ma wani, amma ba a tara ƙiyayya da soyayya wuri guda. Da ka da kana shakku mutum maƙiyanka na ka gane da babban a maƙiyanka daram, kuma ita ce tun da sahi a hajiya kwana na komi ban gane ka ba, ka to da kashi abina ko are ya haka yi ba masu yi haka ba. Shi sa 'yan siyasa ga kullum lokaci dambalalli ne. Wai yanzu wane yanzu an ce yana bacin ka, ni ko nace ni ko shi na to faɗa maka no science ƙarya kai. In ubanka an ka ɓata baka tsaya ba ka zo ka faɗi, sai ya ji kuna dambe. To masoyanka na gaskiya in an ambace ka ga wuri ɗayan biyu, ko dai ya kare ko a yi rigima da shiya. In bai ko ko guda to sai dai bar wurin nan, bai mai da wurin nan wurin hira ta yi. Amma ana bacin ka sai an gama bacin ka da mutum wai to shi faɗa maka, to kai wa da ka faɗa mun abin da an ka ce, kai ko mi ka ce? Ba masoyinka na ba, mai so ka bai kama mace ka, sai dai ka ji an ce da wane da wane suna can suna dambe a kanka har an buge mai hauri, su ka ji masoyinka saboda akan zagin ka da an kai ya tsaya kare ka an kai dambe. Allah ta'ala ya sa mu gane. To balle Allah, Allah ba a tarayya da shi, ka jibinci maƙiyan Allah ka ce ko kana son Allah, ba gaskiya ba ne. Allah ce labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, cir da abin da suka gabata kansu, sun yi hushi ba su hushi da wanda Allah ka hushi da shi ya. Wal khulud al da'im fil azab al azim, za su dawo da mawammiya a cikin azaba mai radadi. Faqad zalamatuhum anfusuhum, rayukan sun zalunci kansu, hay su qaddamat lahum ma nazala, ta yadda suka dora ma kansu abin suka musu, suka bi ma kansu abin kansu gairal karim, suka fada ga abin da ba na karamci ba. Wa qad zalamu anfusuhum, sun zalunci kawunan su, in futu har na'imul muqim, dan ya kuce musu samun ni'ima mai girma. Da sun so Allah, sun jibinci na Allah, sun bi Allah, sun bi wanda Allah suka ce a biya, da sun samu babban rabo. Amma da suka ƙi, suka so maƙiyan Allah, suka samu hushin Allah. Allah ce walau kanu mu'minina, law kanu yu'minuna billahi wan nabi, da sun zama sun yi imani da Allah da annabin Allah, ma unzila ilaihi wa ma unzila ilaihi, da suka so mashi, ma takhazuhum awliya, da ba su duki maƙiyan Allah wa majibintansu. Fa innal imana, don ko imani billahi wa bin nabi, imani da Allah da annabi, wa ma unzila ilaihi, da abin suka so ga annabi, yujibu alal abdi, ya wajiba akan bawa muwalata rabbi, jibinci Allah, wa muwalata awliyaihi, jibinci masoyan Allah, wa mu'adati man kafara bihi, shi kiyaya da duk wanda ya kafirce mu Allah, wa adahu, kuma wanda Allah ya kiya, wa auda'a fil ma'asihi, ya fada cikin sabon Allah. Fa shaddul wilaya tillahi, sharadin soyayya da Allah ta'ala, imanu bihi da wal imanu bil iman shiya, Allah yattakhidhu a'da Allah awliya'a, kar ka riƙi masu maƙiyan Allah masoyanka. Shi a sharadin kana mi son Allah, shi a sharadin kana da imani. Wa haula'i waɗannan ko lam yajidu min shart, ba su cika sharadi ba. In ko ba sharadi ba, fadalla ala intifa'il mashrutu, don haka ya nuna mana abin da an ka shaɗanta musu ba su samu ne. An ce in ka zo nan zan baka, sai ka ce ni ko ban tahowa, za ka samu? Sharaɗin baka aimi sai ka zo. Sharaɗin tabbacin kana masoyan Allah, ka ƙi na Allah. Sharaɗin Allah yadda da nashi kake, ka ƙi waɗanda Allah ka ƙi. Sai ka ce ba haƙin waɗanda Allah ka ƙi, kai ko ba maƙi ba masoyan Allah haƙi ba. Allah ta'ala ya samu gane. Walakin na kathiran minhum fasiqun, Allah ya ce mafi yawan su fasikan Allah ne, kharijuna an da'atillah, sun fice ga yawa Allah da'a, wal imani bi iman sababin nabi da iman annabi. Wa min fisqihim muwalatul a'da'illahi, daga cikin abin da ya tabbata fasikancin su soyayya da maƙiyan Allah. Allah kare mu. Allah ya ce
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى.
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana masu imani haƙiƙanin wannan zamantakewa ta duniya suke suna da mutane da yawa waɗanda ke ƙeya da suwa. Akwai arna da ba addini, maƙiyan addinin musulunci ne, kuma kowace irin gudunmuwa suna iya basuwa su yi faɗa da wannan addini, musamman arnan jiya marasa addini. Akwai arna Yahudawa, maƙiyan wannan addini na da kuma masu riƙo da wannan addini. Dukkan faɓasa da ƙoƙari da gudunmuwa suna iya yi ga rusa da faɗa da wannan addini tun jiya a hayyau. Arnan da suka ɗan sauƙi, suka yi ɗan dama-dama ga faɗa da addini su ne nasara. Allah ta'ala yake bayyana mana ce latajidanna ashaddan nasi adawatan, za ka tarar da mafi ƙiyayya ga mutane, hito na hito ƙiyayya lillazina amanu ga masu imani al-yahuda. Number one ga faɗa da wannan addini Yahudawa. Suna iya kashe kowane irin kuɗi, suna iya ɗauka kowane irin makirci, suna iya shirin kowace irin zamba domin faɗa da wannan addini. Tun jiya haka suke kuma har yau ba wata al'ummar da ka faɗa da musulunci kamar Yahudawa. Dukkan ƙoƙarin ba Yahude, duk ƙiyayya ta da ba Yahude bai damu da kowane addini ba, wanga addini a gaba ne ya kashe shi, ko bai aje kayan faɗa ba hajjiya kakanni ne sun yi kuma yau suna da suna yi har gobe hajibi. Duk ƙasar da aka ce Yahudawa adda faɗa a jiya a cikinta, to ƙulla ƙullanta ga sharri ga musulmi yake kullum sahiya. Allah ta'ala shi rusa mu nasuwa, Allah ya wace bani Isra'ila su zamo abin tarihi ga duniya. Wallazina asharaku, masu ƙiyayya da su kuwa nabi su ne mushrikai waɗanda ba su da addini. Su ko suna ganin musulunci wata irin gobara ta za ta haɗe su, da haka idan ba su tashi tsaye ba to al'adunsu fa na gida da gargajiya zai ƙare. Kalla China ita ce a duniyar musulmi mai faɗa da musulunci na biyu bayan Yahudawa. Duk ƙasar da aka mulkin kwamanisanci, Allah dini ba addini su gare su, kawai a tsaya ai ta bautar ɗai son rai, babu Allah babu komi, ƙasa ɗaya aka bauta. Da China kana jin shekara wata da China da India hana musulmi ma aka yi azumi. In ka tauran azumi ba ka shiga ofis sai an ba ka koyon abinci ka ci. Ba a yadda ma ka je wurin lokacin sallah ba ka aje aiki ka ta aiki kai sallah ba, sai dai ka tara sallolinka ka je wuri ka haɗu ko ta jan sallah, saboda ƙiyayya su ga wannan musulunci. Kar su bari addinin Allah ya yaɗu. In yana watsuwa ana barin ayi wa'azi da karantarwa, za a waye gari cana babu arne, kowa kowa musulmi. To ba to mi a gare su wanda bai da abin talla yana talla? Menene a cikin abin nan me aka ce masa da Hausa suka ce bale ruwan matai? Me a cikin arnanci bale ha a tallace shi?
Cikin ƙaho.
Me a cikin suka ce bale ruwan matai? Ba abin a cikin iya yi ɗaya ne kwana ɗaya ga gado ya ga ai.
Ɗan wahala kenan.
Don haka ba wani abin da su talla kawai. Don haka dole a sa irin waɗannan ƙa'idoji don a hana talla addini yaɗu. In yana yaɗuwa muna da abin faɗa, mu adda littafi wahayan Allah, kwajji magana Ƙur'ani ya san ta gagar kowa, ga hadisan manzon Allah, ga ibada tsararra, ga mu'amala, ga shari'a, ga tsarin rayuwa kowane ɓangare. Don haka su menene za su talla? Shi sa lokacin da na ji an ce za a muƙabala da sunan mai yawon wa'azin nan na duniya Zakir Naik, da shi da shugaban Buda na Inda, na cewa kaka za a yi wallahi. To Kiristoci ma da adda littafi wahayan Allah amma son rai ya shiga ciki ne, ya sun ka ima Zakir Naik ballai Wanda bai da littafi tatsuniya ta zai faɗi. Allah ya sauƙa mana. Don haka shi yasa suka yi kowa ƙiya da musulunci. Allah ce wal da za ku samu aqrabahum mawadda, mafi kusancin soyayya da kowa, lillazina amanu, wa suka yi kusancin soyayya ga masu imani, allazina qalu inna nasara, masu da'awar nasara ne. Ba mu kare ba sai mun isuwa. Zalika bi anna minhum qissisina, su kuma dalilin da suka samu sauƙin ƙiyayya da kowa, cikin su akwai malaman su masu zuhudun gudun duniya. Suna da malaman da ba duniya suka so ba, su suna son ta kamushi su riƙe ga addini. Idan mutum na son gudun duniya bai damu da maƙiyi ne ba, balle tsaya ba ta lokaci ga mai shiri ba. Wa ruban, suna da malamai masu kula da ibada kawai, ba ruwansu da komai sai ibada, suna cikin coci ɗai ba su koito waje ba. Wa annahum la yastakbiruna, kuma su da girman kai. Waɗanda sifofi shi hana su ƙiyayya da ku kamar waɗance ne 'yan girman kai da sharri. Allah ya ce
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Allah ce wa idza sami'u ma unzila ila rasuli, idan suke ji abin da aka sauka suwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, tara ayunahum, kana ganin idanun waɗannan mutane tafi min al suna zuba da hawaye, mimma arafu min al-haqq, dan sun san gaskiya ce, sun gano Qur'anin Allah littafin Allah na. Masu rabo daga cikin bani Isra'ila suka san Kiristoci ya kula suna cewa rabbana amanna, Allah ka san mun imani. Idan su Abdullahi bin Salam ne kantar su, fakatubna ma ashahidin, Allah ya karbuta cikin shaida mun miƙa waya ga wannan da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Suna cewa wa malana, me yasa, wani dalili, wace dama gare mu, wani hujja gare mu, la nu'minu billahi, ba za mu imani da Allah ba, wa ma ja'ana min alhaqi, da abin da zuwa na gaskiya, ga saƙon Allah ya zo mun jiya mun gane mun san shine a wahayan Allah, miki hana mai imani? Wa na dama muna kyautata zaton muna damani a yadkhuluna rabbuna ma qaumi salihin, Allah ya shigar da mu tare da bayan Allah salihai a cikin gidansa na aminci. Allah ya sa muna cikin su. Allah ya ce
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
Da suka nemi Allah ya biya musu ya saka su cikin bayan Allah salihai saboda sun yi imani kuma sun bi wahayan Allah. Allah ce fa afahumullahu, Allah ya ba su ya saka musu bima qalu, da abin da suka nema, aljanna suka fata Allah ya ba su ita. Menene Allah ya ba su? Jannatin, wata irin aljannoni, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramun ni'ima suna gudana a cikin ta, kuma in an shiga khalidina fiha, an shiga na dindindin. Suka ci alhudul da la yanqada'u, da wama da bata da ƙarshe. Family house babu shi duniya, ko duniyan ba famanin ta balle abin da a cikin ta, amma faminin yana lahira, khuludun la yanqada'u, da wama da bata da ƙarshe. Allah ka ba mu ita. Wa zalika jazaa'ul muhsinin, wannan shine sakayyar bayan Allah masu kyauta ayyukan su, Allah ka sa mu cikin su. Allah ya ce
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Yayin da Ubangiji tabaraka ta'ala yake gaya mana sakayyar wa'in suka yi imani suka aikata aiki za su samu kuma koma mai kyawu da dawama gidan aminci dan kyakkyawan ayyukan su suka wa Allah. Wa'in suka kafirce ma Allah, sai Allah ya ce mana wallazina kafaru, Wasu kafirce mu Allah da annabawan Allah da abin da Allah ya saukar. Wa kallabu suka ta bi ayatina da ayoyin da Allah ya saukar. Allah ce ulaika ashabul jahim, waɗannan su ne abokan jahannama. Yadda harce bai rabuwa da akaifa, haka ba su rabuwa da jahannama. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu ga kowane irin sharri, ya buɗe mana dukkan alkhairai. A nan za mu tsayawa insha Allahu, kuma insha Allahu ba sai an faɗi ba, kowa gano abin da aka nuhi, tunda dai da jin mun ja a haɗin da a da muka yi gaba, ai jikin kowa ya gaya mai. Insha Allahu daga yau za mu aje karatu na wannan tafsiri na Alhamis, sai dai bayan sallah in Allah ya kai mana rai. Amma kamar da muka sani, muna yin tafsiri na azumi na 9:30 muka fara, 9:15 ko zuwa 10:15 insha Allah. Kuma na za a yi ne da izinin Allah. Kamar yadda kuma masu gabatar da wannan shirye-shirye sun nemi taimako ga bayan Allah, ko wanda Allah hori ma ya taimaka da gida da waje na abin da ake buƙata na shan mai ya domin wannan lokacin azumi akwai shan mai mai tsada, da kuma aikace-aikacen da aka yi da gyare-gyare masallaci. Za a sha mai a yi sallar tarawihi, a sha mai a yi tafsiri, in tahajjud ya sha kama kuma a sha mai a tahajjud. Ba sai an haɗa ma kowa man Najeriya ba. Can da mutum guda na iya sayan jarka ya kawo aji, yanzu sayan jarka sai an tara da gayya, kuma jarkar ga ba ta ko isa wata. Allah ya taimaka mana. Don haka in mace, in cikin gida, in ɗaka, in namiji, in mace, kowa adda abin da zai iya taimakawa ga waɗannan aikace aikace za a yi na azumi. Kowa buɗe take, ana neman taimako fi sabilillahi. Allah ya ba da ikon taimakawa. Kuma wannan zama namu da muka yi, Ubangiji Allah ya sanya masa albarka. Abinda a gaban mu na azumi, Ubangiji Allah ya karɓa mana, ya ba mu ikon ayyuka kyawawa. Yanta tun bayan da za a sawa cikin wannan wata, Allah ya sa muna ciki. Wa'anda Allah zai gafartawa, Allah ya sa muna ciki. Wa'anda Allah zai wa rahama ta ya dawwama musu aljanna, Allah ya sa muna ciki. Arzuka da Allah ka rabawa cikin wannan wata, Allah ya sa ya raba mu da su. Allah ya raba da muwa, shi ba mu mai yawa mai albarka, ya dawwama da mu cikin aminci, zama lahiya. Firgice firgice da muka fama da shi cikin waɗannan shekaru, Allah ka kawo mana mafita. Kamar yadda labarai ka ta gudana, to nan asiri na gudana ga waɗanda ada sa hannu ga wahalar da ake cikin ƙasar ga. Allah ka ƙara tona musu asiri, Allah ka ƙara bayanar suwa. Kuma in Allah ka tona musu asiri, Allah ka ba da iko a ɗauki mataki a kansu. Allah ka ba a tona musu asiri ba ɗaya kuma ba a komi ba. Allah in asirin su ya tonu, Allah ka kawo ƙarshen su. Allah ka kawo mana aminci ga gidajenmu, ga garuruwanmu da hanyoyinmu. Duk mai ƙulla mu ƙasar ga sharri, na kusa ko na nesa, na gida ko na waje, bature ko bahaushe, Allah ko wane na Allah, Allah duk inda yake, Ubangiji Allah ka san shi ko mu san shi ba, Allah kai mana maganin sa, ka mana da gudu ƙarshen wannan matsalolin muka fara suwa. Allah ka ƙara tona musu asiri. A tsadar rayuwa da muke ciki, Ubangiji Allah ka ƙara ta mana. Abinci ya tsaye tak, bai gaba bai baya ba, Allah ka ƙara mai sai baya. Allah ka ƙara da mai sai baya. Dala Allah ka kashe ta ta dawo ƙasa ga ₦100. Allah ka ɗaukaka muna ƙasa ga tamu, mu samu natsuwa da kwanciyar hankali, zama lahiya. Ma ɗaukar nauyin wannan tafsiri a tsawon dukkan waɗannan tun fara wannan tafsiri har zuwa yau, Allah ka saka mai da alkhairi. Bukatunsa na alkhairi Allah ka biya mashi. Abin da ya ka tsoro Allah ka kare shi. Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu. Duk masu ba da gudunmowa da saurare da halarta da ba da kuɗi na a sai hetur da kowane, da mai ɗauka da mai saurare da kowa ka ba da kowace irin gudunmuwa ta, Allah ka san kowa da Allah lamar da zuwa daga wuri ta honan. Allah ka biya kowa, ka saka ma kowa da alheri, ka saka ma kowa da aljanna. Allah wannan aiki Allah ka sa ya zama sila na shiga aljanna. Allah ka bari mu taɓe, Allah ka ce mu, ka ba mu ikon yi donka da neman dakka. Allah ka hana mu kulla mu kowa sharri, mai kulla mana Allah ka bai sa mai abu ne. Allah ka tsare mu ga sharrin dan adam ga da mutum da aljani. Allah ka san buƙatar kowa daga cikin mu, Allah ka biya mai. Allah ka yaye mana kowace irin damuwa. Iyayenmu da suka ci da mu suka shayar da mu mun ga kawo hakan ga, Allah ka lulluɓe su da rahama. Allah ka gafarta musu. Allah ka yi musu jinƙai da gare ka. Allah kurakuransu Allah ka gafarta musu. Ni'imar ka ta rahama ka Allah ka lulluɓe su da ita. Mu da an rayu Allah ka azurta mu da ayyuka kyawawa, ka ba mu ikon yi don ka da neman dakka. Ya'yan da ka ba mu Allah ka shirya da mu su, ka sa musu albarka. Allah haka ba mu da renonsu, Allah ka kama mana. Allah waɗanga ɗiya sun fi ƙarfin mu, Allah ba mu da ƙarfi ba mu da dabara sai da gare ka Allah. Allah kai adda ƙarfin shirya da su, Allah ka shirya mana suwa.
Allah, waɗanda a shiryu, Allah ka tsare mana shirye su. Waɗanda shi ɗan ya ja, don girman ka da rahamarka, Allah ka taro mana suka dawo akan hanya. Allah ka gyara halayen mu baki ɗaya, ka shirye da mu baki ɗaya, ka yi mana sakamako na gida na aljanna baki ɗayan mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.